To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin maulana wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabil kiram. Amma ba to 'yan uwa, kamar yadda aka saba, yau ma ga sabon shiri mun kawo muku a cikin wannan gida namu mai suna Adrakna TV, wanda yake kawo muku amma yadda ake haɗa magunguna na Islamic chemist da na gargajiya da dai sauransu. To kafin mu ci gaba, in wannan ne farkon shigowar ku wannan gida namu mai albarka, muna buƙatar da ku yi mana subscribing, ku latsa alaman ƙararrawa domin duk lokacin da muka saka sabo zai shigo muku da yardar Allah. To alhamdulillah, yau shirin namu zai yi bayani ne akan yadda ake yin matsi na ciki da kuma na waje a cikin lokaci guda insha Allahu. Wannan aiki na mata ne gabaki ɗaya. To da farko dai, kamar yadda kuke gani, in muka faɗa cikin aikin namu gadan-gadan, za a nemo wannan saiwar. Wannan saiwar da kuke ganin ta saiwar bagaruwa ce. Yauwa, za ku ganta tana shige da irin shigen saiwa irin saiwar malga, amma ta bambanta. Ita cikinta kun ka lura za ku ga yana da haske, ta malga ku za ku ga cikinta ja ne, amma kuma suna da kama sosan gaske, ƙwaran gaske suna da kama. To idan aka samu wannan saiwa, saiwar bagaruwa kamar yadda muka faɗa, sai a ajiye mana ita gefe, ya kasance dai kamar haka ake samun ta. Wata kuma za ku ga ta fi haka girma kuma ta fi haka duhu. Yana da kyau mutum ya duba sosai ko kuma ku duba sosai kafin ku je a neman ta. To idan aka samu saiwar bagaruwa sai a ajiye mana ita gefe guda, sai a sama mana baƙin farin gagai, afuwan. Wannan da kuke gani farin gagai ne. Wannan shine ake cewa farin gagai, wanda yana yin matsi sosai kamar yadda aka sani, kuma muna haɗa magunguna na maza sosai da shi. Yana ƙara ƙarfin ɗa namiji sosai, sannan kuma su mata yana musu matsi kuma ya ƙara musu ni'ima cikin nufi na Ubangiji. To sai a nemi farin gagai kamar haka yadda kuke ganin shi. Idan aka nemi farin gagai, wani za ka ga bai kai haka ba girma, wani 'yan ƙanana ne. Ya dai me zan ce, ya cancanta ko kuma ya bambanta, yana ɗan bambanta kaɗan. Daga nan sai a ajiye shi gefe guda, kuma sai a nemi wannan da kuke gani ganyen katsari ne. Ganyen mi? Katsari. Ganyen katsarin ne to za a nema. Idan aka nemi ganyen katsari za ku gan shi haka da 'yan kalallukan shi ko kuma furen shi za ku ga kamar furen runhu. Za ka gan shi yalo yalo irin furen sunamaki. Haka za ka gan shi, amma shi ba sunamaki ba ne ba kuma ba runhu ba ne ba, katsari. Da an je wajen masu saida magunguna za a iya cewa a ba da ganyen katsari, za su iya badawa insha Allahu. Daga nan gurin kuma sai mu ajiye gefe guda, sai mu nemo kuma saiwar magarya. Wannan saiwar magarya ce, kun ga ta bambanta da ta bagaruwa ko? Wannan magarya ce, saiwar magarya. Kamar yadda aka sani dai, shi kanshi ganyen magarya ma daman yana yin matsi kuma yana yin magunguna iri-iri. To saboda haka to a nan ma sai mu nemo ganye a saiwar ita magarya kenan. To idan aka samu saiwar magarya ita ma sai mu ajiye ta gefe guda. Bayan mun riga da mun ajiye ta gefe guda, sai kuma mu koma mu samu sassaƙen mangwaro. Amma kun san kowane irin mangwaro kuwa? Ba binta siga ba, ba mai auren kaza ba, kawai mai aure. Mangwaro mai aure, sassaƙen mangwaro mai aure. Ku ɗan yi haƙuri, yau ina ɗan yin mura. Mangwaro mai aure, sassaƙen mangwaro mai aure, saboda kun ga abin da za mu zo mu haɗa da shi. To da aka samu wannan sassaƙe na mangwaro mai aure ko yaya ya samu, to insha Allahu falillahil hamdu zai ishe mu kuma za mu iya yin aiki da shi. To kamar yadda ake gani, in aka samu wannan sassaƙen mangwaro sai a ajiye mana shi gefe, kuma sai mu zo da zuma baƙar saƙa, amma zuma baƙa. Zuma baƙar saƙa, ordinary zuma wadda dai ake yin magunguna da ita. Zuma wadda muke sha muke yin magunguna da ita, ba irin zumar mata ba ko kuma makamancin irin haka ba. A'a, zuma dai ta gaske dai, honey kenan da turanci. To in aka same ta, to duka gabaki ɗaya kun ga ga kayan da muke buƙata na yin wannan aiki namu, gashi nan gabaki ɗaya: ga saiwar bagaruwa, ga garin ga ganyen katsari, ga farin gagai, ga saiwar magarya, sannan kuma ga sassaƙen mangwaro mai aure, ga zuma. To kar dai a mance da yi mana subscribing da kuma latsa alaman ƙararrawa domin samun irin shirye-shiryenmu akai-akai. Na farko dai to za mu zo mu haɗa yadda ake haɗa wannan magani. Kamar misali, za ka ɗan ɗebo saiwar magarya kamar ƙwaya biyu, ta ma bagaruwa guda biyu, ka ɗauko kamar sassaƙen mangwaro kamar haka, sai kuma ka ɗauko amma farin gagai shi ma kamar haka. Sai a wanke su saboda ƙura, su sai a wanke saboda kuma a ƙasa ake tono su, sai an wanke su gabaki ɗaya. An fitar, an tabbatar da duk wata ƙasa ta jiki ta fita. Sannan sai a kawo ganyen katsarin wannan.
Shi ma sai a zuba shi a ciki. Idan aka zuba shi sai a kawo ruwa. Ni da tafasasshen ruwa na yi amfani a lokacin domin ina gaugawa, ina so in nuna muku yadda yake. In aka zuba wannan ruwan a haka sai a ƙyale shi sai ya huce a haka fa. Sannan kuma sai a ƙara mayar da shi bisa wuta. Kun fahimce ni? A zuba mai ruwan zafi. Idan aka zuba mai sai ya huce sai a ƙara maida shi samar wuta. A ɗan sa mai ƴar wuta ƴar madaidaiciya ya kasance ya gama jikin shi ya tafarfasa. Ba za a sha ba sai ya kwana. Sai ya kwana. Idan ya kwana sai a ɗauko shi kuma sai a tace shi. Idan aka tace shi, shi kenan sai a riƙa shan kofi ɗaya. Amman ƙaramin kofi saboda yana da ƙarfi. Yana da ƙarfi sosai, ba a sha da yawa. Mai ciki batta sha. Wadda take da ƙaramin ciki batta sha. Ba a ba mai ciki batta sha. Mun ƙara maimaitawa, wadda take da juna biyu ba za ta sha ba ko yaya cikinta ya kai da girma, ko da tana da ciki wata 9 ba za ta sha ba. Wannan shi kenan, kun gani kamar haka sai a tace shi. In aka tace sai a riƙa ɗiba ana ɗauko zuma kamar yadda kuke gani. In mutum ya ga dama zai iya tace shi gabaki ɗaya sai a zuba zuma guri guda sai a riƙa shan ƙaramin kofi bayan an ci abinci. Ƙaramin kofi bayan an ci abinci sau ɗaya a rana. Bi'iznillahi ta'ala ɗan lokaci kaɗan za ka ji kin matse gam da yardar Allah. Za ki ji ciki a matse, waje a matse. Ciki a matse amma ya fi ma matse ciki. Wannan shi ne. Muna fatan dai kun ji daɗin wannan shirye-shiryen namu. Kar ku mance da yi mana subscribing da kuma latsa alaman ƙararrawa. Sannan kuma wanda suke kiran mu tsakar dare, wani lokacin sai ƙarfe 1 na dare ka ga mutum ya kira ka ko ƙarfe 2 na dare. Jama'a, ya kamata a san yadda ake ko kuma lokacin da ake kiran mu. Ana kiran mu ne daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 10 na dare. Ga kuma lambobin wayan mu nan mun kawo muku, sabbin lambobin waya ne waɗannan muka kawo muku. Allah ya datar da mu, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya, Allah ya sa a dace alfarma Annabi da Alƙur'ani. Kuma muna ta godiya da saƙonninku da kuke aiko mana, masu aiko mana kuɗi, masu aiko mana kati, masu aiko mana data. Duk mun gode, Allah ya saka da alkhairi, ba sai mun kama suna ba, muna ta godiya. Mu haɗu a bidiyo na gaba.